Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In ba sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka yana magana fa faɗa haka ya juya, Mami ta bi shi da harara ta ƙarfi ta ce, "Baby na tafi ƙarfin ka, bari ka gani, jibin nan za mu tafi London ɗin nan fatan next week ɗin nan garin mu je a yi ta a ƙare, ku ƙarasa can kai da Fadila taka, duk da ka nutsu, in ya so sai ka nemi mai hankali ka aura." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji. Yanzu za mu ci gaba. Wasa wasa kake yaro, masu nutsuwa da hankali ma yaushe Sagira ta kula su saurare su, balle kai da ta tsana fiye da komai saboda halayenka marasa kyau. Ina faman lallaɓa ta, kana son ka sake tunzuro min da ita, don na tabbatar da ta ji wannan al'amari da la shakka bari gidan nan za ta yi ko ta halaka kanka ƙaƙa bare ya sanya ba. Dare ta samu Daddy da son tafiya London maza-maza don fara shirye-shiryen auren Bashir da Fadila, wanda ya farin ciki sosai, don dama ita ce ke kawo cikas saboda bata son zancen auren da ko kaɗan. Garin ma waye ya fara shirye-shiryen tafiyarsa, abinka da masu gidan rana. Nan da nan aka gama komai cikin ƙanƙanin lokaci. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba. Duk mun fifito harba gidan muna tsaitsaye sakamakon tafiyar da su Mami za su yi zuwa London. Kaf ma'aikatan gidan su Mami ta haɗa wajen na mata da maza, tana ba su amana wai su lura da ni da kyau kamar kowa. Dariya ma ta bani ganin yadda ta damu da yawa. Nace, "Insha Allahu Mami," ta miki alƙawarin kaina. Nagode baby, na sha yasa nake ƙara son ki. Please bana zama da yunwa, ban yarda da ta sake kallon su. Sa'ade tace, "Duk lokacin da ta ƙi cin abinci ku haɗu ku yi mata ɗura." Suka yi dariya. Umma tace, "Zana ta zamuyi Mami." Tace, "No, ban da duka kan ban amince ba." Umma ina laifin rarrashi da ban baki ta juya wajena, banda kashe waya don zan iya neman ki yi tayin, please don't my dear, ta sake maimaita tana riƙe da hannunta. Nace, "Insha Allahu ba kashe ni ba, in har kin ga baki same ni ba, network ne problem." Tace, "Idan ban same ki a network ba zan iya try Glo, na san zaki wuya ace dukkan su ba a saving lokaci ɗaya." Zaman jiran ki ba shi akai har na tsawon awa guda. Ofis bai fito ba, an yi aiki kusan su 7 bai fito ba. Fadila kuwa kamar zata yi kuka, don ita ma zuwanta biyu bai fito ba. Can ya fito amma ba alamar tafiya tattare da shi, daga gajeren wando da biza a jikinsa, yana riƙe da sigari sai zuƙa yake yana fesa da hayaƙi cikin gwamnacewa irin nasu. Daddy ya ƙara masa kallo yace, "Ya dai Bashir, ka san fa kai suke jira, ga sauran less don har jirgi zai tashi, come on, jeka ka shirya, ko zaka tafi gara da ka sa kaya masu kauri don ka sa London akwai sanyi." Ya sosa jefar da guntuwar sigari, ya sa ƙafa ya take da ƙafar takalmi, sannan ya kalli Daddy ya ce, "Jirgi na zai je." Daddy ya ce, "Ka manta yau ne fa tafiyar London ba? Jiya na gaya maka ka tashi da shiri." Ya dafa kai, "Oh, na manta." Mami tayi saurin katse shi don ta san kwanan zancen. "Wani irin ka manta da daɗin jin? Don Allah je ka shirya mu tafi." Yace, "Ban yi niyyar tafiya yau ba." "To Mami, zan je na yi." Daddy ya kwantar da murya, "Oh my boy, zancen aurenka da Fadila mana." That of four za mu je muyi 2 week mu dawo, ban yi sati 2 ko 2 da dawowar mu sai mu a fara biki. Yace, "Okay set, ba dole sai na ni ba za a je ba ko?" Mami ta sakar masa harara, "Wani irin abin da kai za a je mana, zuwa wajen ka ya zama dole." Ya kalle ta fes ya ce, "To bazan je ba, ina nan Abuja." Ba yadda ba a juya shi ba amma ya kafe lallai shi ba zai je ba. Daddy ya kafe ya gaji, Mami ma tuni tana masifa har ta dawo rarrashi, amma fir Bashir ya ce baya zuwa ko nan da can. Daddy ya ce, "Tunda ya ce baya so to ku bar shi kawai, ba dole ba ne, kuɗin ma kun isa zuwa ne. Wadatar ma akwai abin da zai yi shi yasa." Kamar kuwa yana da wani masaniya, tabbas akwai abubuwan da Bashir yake son yi amma fom yake son tarwatsawa har ma da miskila.
Farida kuwa sai hawayen baƙin ciki take furtawa shirin mama ba ƙaramin ɓacin ran tashin hankali ta shiga ba, don bata son iya gurmin da za a kaɗa a wannan gidan ba tafiyar su ba. Tsoro ta ɗaga har Bashir ya kora mata baby, ta san abu mai wuya ne Daddy ya barta taje Wuro Yankari a dawo da ita. Bayan Dr. Muhammad ya tafi, kicin na wuce don tayi Umma abinci. Ta kalle ni tana tace, "Me yake baki dariya?" Ta nuna ni tace, "Mana ke Allah Sagira, ki sassauta ɗan talikin nan, kalli yadda ya zube a ƙasa yana magiya." Cikin manyan so na ji tsaki, "Umma, baki damu ba, har yanzu su Larai ba su dawo ba?" Tace, "Rabu da su, su Larai an samu 'yanci ga mota da direba sai ya zo, wataƙila sai dare su dawo." Nace, "Wallahi kar kewar Mami ta ƙara damuna, gashi kwata-kwata kwanan su 3 kacal da tafiya." Tace, "Haka ma dai Mami ɗazu da safe ta bugo waya cewa take wai tayi kewar ki." Nace, "Allah sarki Mami, mun jima kaɗan zan ratsa mu sha hira, bari su Larai su kawo min credit da na ba su kuɗi su siyo min, na zuba yadda zai ishe ni. Kin nan da na Mami ta haɗa ni da kuɗaɗe masu yawa mai wayata." Umma tace, "Mu ma haka jibga mana tilin kuɗi manyan albashin mu, wai ko an siyo wani abu." Muna ta hira taɓo nan ta can har Umma ta ankaro kan maganar aure, inda ta jefo min tambayar, "Sagira, yanzu wane irin miji kike son ki aura wanda burin ki har kiji kina son shi har cikin rai?" Na ɗan ɓata fuska sannan bana son riƙe yawaito awa min zancen saurayi ko aure. Tace, Wane iri ne?" Tace, "Ni dai ki amsa min don Allah, na ji Yaya Ahmed kawai yayi faɗo min a rai." Na lumshe ido nace, "Haƙiƙa Umma, in har zan ji son wani a rayuwata har nayi tunanin aure sai ba tare da matsala ba, to sai ya kasance halayensa sun zama tamkar na Yaya Ahmed." Ta sauke ajiyar tace, Sagira, yanzu kina ganin a nan akwai wanda zan samu mai irin wannan ɗin Ahmed? Kin san fa haka zai yi wuya duniya duk na san ba wai za a rasa mu shiga irin halayensu ba, but kin san Abujan nan ba irin Wuro Yankari ba, al'amarin su ba da abin tsoro yake, ke ba za ki iya auren wani ba sai mai halayensa kenan. Ta ɗan yi tunani tace, "Eh to gaskiya zan fi son haka gwara ma, amma don duk abin da Allah ya zaɓa mini zan ansa na rungumi ƙaddara, zan amshe shi da mahimmanci da hannu biyu." Ta faɗa murmushi ta haƙiƙa haka son zaki ga wani abu kana so sa kamar yaya zai zamo ba alheri ba ne, gara ka shirya nan sannan haka zai kaga ka tsani wani abu sosai sai kuma ya kasance shine da alheri gare ka, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce zaku so wani abu alheri shine a gare ku, haka kuma zaku ƙi wani abu alheri a gare ku, haka rayuwar ku take tafiya. Shigowar Bahir kicin ɗin yasa muka yi shiru, na kama hanyar fita don bana son inuwa ɗaya ta haɗa mu. Yana tsaye kam a bakin ƙofa yadda ba halin na fita ba tare da goge shi ba, ni kuma bana niyyar yayi masa magana ko me ya tuna oho. Sai na ga ya shigo kicin sosai ya bani hanya, ni kuma na wuce ba tare da na kalle shi ba. Umma ta jijjiga kai tana kallon Bahir ya ce, "Yaya aiki kina yi kuwa?" Ta sauke murmushi tace, "Ka san komai sai a hankali, ba lokaci ake yi ba, amma in har zaka yi bayyana maka kai tsaye lallai abin ba zai yi wuya ba, kai dai ka bi shawarar da na baka, in har Allah ya yarda Sagira matarka ce zaka aure ta." Ya kama kansa da hannu biyu ya ce, "In har bai yi matata ce ba." Tayi shiru don bata amsa wannan tambayar, ya zuba mata ido yana cewa, "Har yaushe zan dinga ɓoye abin da bai taɓa ɓoyuwa ba? Don Allah ki taɓa jin inda aka ɓoye so? Kin san kuwa yadda nake jin son ta a zuciyata kuwa, ko ke ɗin ma zaki nuna min ban isa na ce ina son ta ba ne iye?" Tabbas Umma ta san haka amsar take, amma bata isa ta faɗa ba don gudun bala'in sa yanzun nan zai maƙure ta kicin, dole ta lallaɓe shi su rabu lafiya. Ta kwantar da murya tace, Bashir ya katse ta, "Okay, so kike na mutu da son ta kenan ko?" Tace, "Ye a hankali kar ka jiyo." Ɗaga saurin muryar sannan haka nake son dama ta ji. Abinda nake so kenan, na ga sam baka tausayi min. Home zuciya ta fara son abin da zai ban wahala ne. Eh, me yasa? Ko da yake nan san wahalar nan akan wata girl don ta tsane ni, yes she me son, amma zan shanye duk wulaƙancin da zata yi min, na san laifina ne don bana da hankali ko? Ya watsa tambayoyi ga Umma. Sai duk Dai duk ta kiɗime don taga kamar ya fara fita hayyacinsa, tace ga shawarar da zan baka, ganin in har ka bi za a yi nasara. Dan sauri yace faɗa min. Tayi gyaran murya ƙasa, in har ka canza halayenka da bata so da kuma yawan shiga harkar ta, sannan duk abin da zata yi maka ka dinga mayar da shi wasa har ka ɗauki zafi. In har ka bi wannan shawarar, haƙƙan zaka cimma ruwa da yardar Allah. Ya zuba mata ido nazari maganar da can yace zan yi samun Sagira na bi wannan shawarar, domin kin san yarinyar tana da girman kai da ƙyaliya, amma wani abun haka fa yana karɓar sosai. Yes ko. Ido kawai ta zuba masa daga shi tsabar idonsa kasa gaske yake, ya mutu murus akan son babyn Mami, wanda takan ganin ya samu dalilin da zai ƙara zautar da shi, don tabbatar wannan haɗin ba zai taɓa haɗuwa ba, balle in yayi la'akari da yadda Sagira ta tsane shi, bata ganin abin da Sagira ta tsana irin Bashir ba. Cikin tsawa yace ba zaki taimake ni ba? Tayi cewa insha Allahu zan taimaka. Ya ɗan saki murmushi, zan bi shawarar ki, amma in ban yi ba Allah ne kaɗai zai raba mu da ke. Yayi waje ta bi shi da kallo, kanta yayi masifar ɗaurewa, ta yaya za a yi ta warware wannan babbar matsalar mai kama da almara, wanda ko mahaukacewa ta yi ba za ta taɓa tsamkin Sagira da wannan zancen ba. Tashin hankali ba ne kai, bata san ya zata yi kwatankwata masifar da take cikin wannan al'amarin na Sagira ta ji ba. Ta san dai har abada sun daina ko gaisuwa da ita kenan in ta kan Umma. Ranar da Bashir ɗin ya furta mata wannan zance, biyu-biyu take jin kanta, zuciyarta ta kasa samun sukuni, zuciyarta tsoro kar Bashir ya furta cewa Sagira sun dinga tashin hankali mara misaltuwa, gashi a bar mata amanarta, ya zata yi? Allah ka kawo min sauƙi, addu'ar da kullum take yawaita faɗa kenan. Yayi wurgi da filon da yake gefen, sannan ya sake jefar da sauran filon dake ban gado, har bas yayi ya watsar ƙasa, ya murguno ya sauko ƙasa yana cilla leɓensa, don Sagira ne yake bala'in addabarsa wanda ya hana shi sukuni. A rayuwa kaf bai taɓa tsintar kansa a irin wannan matsala ba. Abin mamaki wai akan ƴar small girl ya zamo yanzu yake ƙara tabbatarwa kansa ashe duk sauran ƴan matan da yake nema a baya ba so yake ba, tunda bai taɓa cikakken minti 5 yana tunanin ba, ko da yake yawancin ma su suke kawo kansu gare shi, walau can ƙasar waje da ya zauna ko a nan Najeriya. Amma yau gashi ƴar ƙaramar yarinya ta hana shi sakat, sam ya kasa walwala. Girgiza kai tabar da ke kusa da shi ya ja kwalin nut ya zuƙe minti 30, ya zurawa kwalin ido tamkar ya tuna Sagira tana daga cikin abubuwan da yasa Sagira ta tsane shi. Nan da nan ya yi wurgi da shi ya tirar da singlet, tunda har zata raba shi da abar ƙaunarsa. Amma a zuciyarsa ya haƙura da shan ta don tana rage masa tsintir, musamman yanzu ya tsunduma cikin kogin son Sagira. Ya ɗauki ɗan guntun da ya kashe ya kunna ya shiga zuƙa. A hankali ya ɗan kwanta har yaji yana cikin nishaɗi, don haka dole ya je ya ga Sagira, ko da yake ya san ba za su yi magana ba don dare ya tsalla, amma ko windon ɗakin ta ya gani zai ji daɗi. Kai tsaye falo ya nufa, amma kafin ya shiga sai yayi tsaya a side window ɗakin sa, wanda yayi haka ya zamanto tamkar farilla, duk ko hango windon yayi ya kalla sai yaji zuciyar yau tun safe bai ji muryarta ba, shiyasa yini sukuni cikin ƙwarai. Yana kunna message suka dinga shigowa wayar, bai kula ba balle ya karanta su, jin card number Sagira ya tsaya, sai yaga kamar number tamkar ita ce da kanta, yayi murmushi sannan ya fara dinner. Bai jima jimawa ya shigo ba har tana ringing. Mamaki ya kama shi na jin wayar a kunnen, bayan koyaushe ya kira wayar a wannan lokaci sai dai kwamfuta ta amsa masa da "The number you is busy." Amma yanzu ringing take. Ya kalli agogon hannunsa yaga ƙarfe 1:30 na dare. Wayar ta rikice ringing ɗin har ta yanke, Sagira bata ɗauka ba. Mai bin Ya faɗa cikin zuciyarsa. Ya jima tsaye a wajen, maganganun Umma suka shigo ya ka canza halayenka, wato na daina shan taba da wiwi, shan giya, neman mata. Ya buga kansa da jikin bango. In har ya ce zai daina waɗannan abubuwa lokaci ɗaya, yaya ƙarya, sai dai a hankali, amma dole ne ya rage ko da ne in kuma zai ƙauna shi sura, wato ranar da zai bar dukkan abin da yake yi. Haka ya kwanta yana shaƙe-shaƙe a ransa, haka yadda zai ɓullo wa al'amarin. Ajiyar zuciya yayi mai ƙarfi tare da lumshe ido, fuskar sa ya ringingima sakamakon mafarke-mafarken da ya fuskar sa yake ingime. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai.